'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Da farko ina mana murnar gudanar da idin babbar sallah. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana da dubin alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana, ya kuma maimaita mana, ya yi ta maimaita mana cikin lafiya da kwanciyar hankali da wadatar arziki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gudanar da bukukuwan idin babbar sallah a lafiya mu gama lafiya. A yau insha Allahu ta'ala muna tafa da rahoto guda biyu. Rahoto na farko shine kama fitaccen ɗan ta'addan nan mai yunƙurin kafa daular Yarbawa, wato Sunday Igboho. In ba ku manta ba, a baya mun kawo muku ayyukan ta'addanci da yawa wanda Sunday Igboho ya aikata, wanda ya haɗa da kashe Fulani makiyaya tare da ɓatawa al'ummar arewacin Najeriya suna. Sunday Igboho an samu makamai a gidansa, duk da yake ya ƙaryata hakan, ya yi yunƙurin cewa maƙiya ne suka sanya masa. To sai dai kuma ba ta kashin da jami'an tsaro suka yi da yaransa kafin su kama su, domin an yi harbe-harbe sannan aka ci nasarar kama su, wannan ya isa ya tabbatar da ƙaryar mutumin. Duk da yake mutumin yana ikirarin cewa shi yana kare kansa ne da tsafi, ba wai yana kare kansa ne da makami ba. Duk waɗannan ƙarerraki ne. Eh na'am, yana amfani da tsafi, kamar yadda a cikin gidansa aka samu wata riga wacce aka rubuce ta da ayoyin Alƙur'ani wanda aka yi surkulle, wanda mun yi shiri a kai kuma mun bayyana irin ci bayan da ya kai har ake samun wasu daga cikin al'ummar musulmi, ko kuma in ce ma munafukan cikin musulmi, 'yan tsubbu waɗanda suke amsa ko kuma suke da'awar wai su ma musulmai ne, su suke rubutawa irin waɗannan kangararrun mutanen laƙani na tsafi, su yi amfani da shirka da ayoyin Alƙur'ani don su faranta wa shaidanu kuma su ba wa su waɗannan Kiristoci da ire-irensu don su cimma wasu manufarsu ta ta'addanci. Duk da yake dama Sunday Igboho gawurtaccen matsafi ne, kuma in kuka duba irin kayayyakin tsafin da aka samu a gidansa, ya isa kusan cewa mutumin fa ya wuce duk inda ake tunani a babin shirka. Kuma ba wai magana ce ta Kiristanci ko wani abu, a'a, magana ce ta yanzu shaiɗan yake bautawa, domin harkar tsafin da yake harka ce da ba za ta yiwu ba sai an hidimta wa shaidanu. To alhamdulillahi, a yau ɗin da muka sami rahoto cewa an ci nasarar damƙe Sunday Igboho a daidai lokacin da yake yunƙurin fita ƙasar waje, yana yunƙurin guduwa ƙasar Germany, an kama shi a Kwatano. Yanzu haka yana hannun jami'an tsaro. Wannan na ɗaya daga cikin manyan nasarori da wannan gwamnati ta samu a wannan shekarar. An kama Sunday Igboho, an kashe shugaban Boko Haram Abubakar Shekau, an kama wannan na Nnamdi Kanu, sannan kuma da dai wasu da yawa daga cikin waɗanda suka buwayi Najeriya ko suke wa tsaro barazana, duka suna hannu, sai kuma waɗanda aka kashe. Kamar da kuka ga cewa a jihar Zamfara an kashe ɗaruruwan 'yan bindiga, wasu an kashe kwamandojinsu, wasu kuma ma an gabayansu gaba ɗaya. To wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da ake ta samu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Rahoto na biyu shine a gayyatar da 'yan sanda suka yi wa malamin nan, Malam Musa Lukuwa, a inda suka gayyace shi ofishinsu, kuma da kansa ya yi bayanin wasu maganganu. Duk da batun ya gudana ne akan zagi ko ɓatanci da aka yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A halin da muke ciki yanzu, al'ummar musulmai suna fusata sosai, kuma malamai suna fatawoyi da yawa. Daga cikin ma akwai Sheikh Bello Yabo wanda ya ba da fatawar cewa in an ga wanda ya kashe ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallam a kashe shi. To duk irin waɗannan maganganu da irin waɗannan kalamai da malamai suke akan mambari suna iya bayuwa ga hukuma ta tuhume su kuma su tattauna da su akan me yasa suka yi irin waɗancan maganganu. To amma fa malaman addini a hurumin kai gaba ɗaya ma al'ummar musulmai a hurumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa tsoron kowa. Ba wai maganar hukuma ko wani abu ba, duka al'ummar musulmi sun haɗu akan cewa duk wanda ya ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to jinin wannan mutumin ya halatta. Hakan ce ta sa ita kanta gwamnatin take lallaɓawa, ba wai a Najeriya kaɗai ba, a kowane fage na duniya. Duk wata ƙasa idan ka je, Amerika ne, ina ne, hatta Faransa, za ka ga cewa idan ana maganar hurumin manzo sallallahu alaihi wasallam to fa a tsorace suke, domin sun san komai yana iya faruwa tsakanin su da al'ummar musulmai. Da haka lokacin da Macron ya yi wancan abu bai ci nasara ba, kuma ina mai tabbatar muku zai wahala ya ƙara yadda hakan ta maimaito a ƙasarsa. Bari in ku tare da wannan malami domin ya labarta muku tare da ƙarin bayani da sharhi da faɗin matsayinsa akan wancan gayyata da 'yan sanda suka yi masa. Wani daga cikin bayanansa ya bayyana cewa tattaunawa ta kai har an tattauna akan batun Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara.
Abubuwan da suka gudana wannan satin zai muku ɗan bayani ɗan kaɗan ne, sauran bayanai ku saurare su ga zan ɗan buga muku kanun labarai. An gayyace mu Wurin taro. Ni aka gayyata. Darakta SS ya aiko yana gayyata ta. Haka za faɗa mini. Tun ranar Asabe aka ce gayyata ta, akwai taro ranar Talata ƙarfe 10. Alhamdulillahi, ga bakin darakta abin muna mana da shi tun rannan din cewa ina da uzuri na zuwa gona rannan, don rannan an yi ruwan shifka kuma ina so in ta yi shifka, sai dai yana yiwa in dawo ba da wuri ba. Ya matsa da cewa zuwa na na da muhimmanci, zuwa na yana da muhimmanci saboda akwai matsalar wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, kaga babban magana ce. Na aje zuwa gonar nitayi. Alhamdulillah, tun kamin in tafi akwai wasu sirruka da ni samu. Kun san yanzu in dai lukuwa ne gidan kowa ya shiga, amma na yi kamar ban ji su ba, cewa matsalar tauta ba ta wanda ya zagi Annabi ba ce, ta wanda ya zagi Annabi kara ta dagai. Muka zo aka zauna, limammai ne an gayyata baki ɗaya da malamai masu wa'azi. Wasu masu ɗan tunani sun kaki zuwa, musamman dai 1 bisa 4 na waɗanda an gayyata ba su zo ba. 1 bisa 4 ba su zo ba. Muna zuwa mun ka gamu da bakin ƙofar shiga, mun ka gamu da Malam Abubakar Jibril. Shi ko zai ya hito. Muka ce, "Malam, ya baka tsaya mutum ba?" Ya ce, "A'a, shi lalura gare shi," saboda an faɗa mai abin da aka nuhi, kuma yana jin kunya a zauna da shi a yi wannan. Mu bai ce mana komai, sai ce, "To, na ɗauki uzuri don lalura garan." Ba a fara mitin ɗin da shi ba. To aka zauna, sai aka ɗauko bayan gabatar da bayanai akan makasudin mitin, makasudin kira, da godiyarsu akan karɓawa da muka yi. Sai aka ɗauko bayani akan wanda ya zage, wanda ya yi magana ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka yi bayanan da suka yi, suka ce akwai mai shawara ya ba da, wasu sun ɗan ba da shawara birin birin da yake dai ba ita an manufa ba, ba a tsawaita magana game da ita. An gabatar da shi a kotu, yanzu haka yana ga hannun jami'an tsaro, za a yi mai hukuncin da ya dace. Nan magana ta ƙare, masu ɗan sharhi kai sharhin da sai daga cikin malamai. Bayan wannan sai aka ɗauko magana Abdul Jabbar. Ita ma ba a bata wani lokaci ba, yana ganin kila bata hurce minti 5 ba, aka rufe ta. Bayan wannan sai an ka ɗauko kasit ɗina na wata huɗuba da na yi, in ba ku manta ba. Na ce jinin talakawa da ka zuba an ɗauke shi banza, amma saboda Kware, mutanen Kware sun daɗe cikin tashin hankali, sun daɗe ba su kwana gidajensu. Amma sadda an ka ɗauki da kai ma uban mataimakin gwamna hari da a ɗauke shi, nan ne an ka kai jami'an tsaro kamar ruwansu aka yi a Kware, kamar ruwansu an ka yi a Kware jami'an tsaro. Duk wanda a Kware ya san da wannan. Wanda kamin wannan ba a ɗauki wannan mataki ba. Na ce to waɗannan da aka zubar da jinainansu su ba su da daraja, uban mataimakin gwamna adda daraja, shi dai aka kare jini ne. Duk kun san da wannan. Akwai irin wannan tashin hankalin a ƙaramar hukumar Isa ko babu? Akwai Sabon Birni ko babu? Akwai Raɓa ko babu?
Akwai gudu ko babu? Akwai gwaranya ko babu? Duk an ɗauki wanga mataki saboda su waɗannan ƙananan hukumomi babu uban gwamna can, babu uban mataimakin gwamna. Babu uban gwamna, ba uban mataimakin gwamna. Shi yasa ba su da matsayin da a ɗauki wannan mataki game da su. A cikin wannan ne na yi addu'a. Na ce, Allah, na roƙe ka. Wannan shugabanni, ni ce Allah ya kai 'yan ta'addan gidan sarki. Na ce Allah ya kai su gidan gwamna. Duk wani muƙarrabin gwamnati wanda ya ƙi ɗaukan mataki ga jinin talakawa da aka zubarwa, na ce Allah ya kai 'yan ta'adda gidajensu. Wagga addu'a ita ce an ka cikin mallamai sun ka jiya. Ina zaune. Wai ra'ayin mallaman da annan aka bida. Dama abin da an ka yi da su, an yi security meeting kuma an kira malama an faɗa musu, ana so a kira ni, abin da aka so su ce duk abin da ni faɗi kuskure ne. Ni daidai ba. An kasa kasa ɗin mutane suka saurara. Mallami guda ya fara buɗe baki ya ce, to wanga mai wa'azin ga ni dai ban san shi ba, kuma ban san ko muryar wata ba, amma dai bai daidai ba. Wani shi ma, wani ɗan ɗari shi kuma, shi ma ya ce, to wanga wa'azi tabbas bai daidai ba. Kun sa abin mamaki, har an ka gama mitin nan ba wanda ya ambaci sunana. Kuma babu wanda ya ce ga mai wa'azin, kuma duk wanda annan ya san wai wa'azin. Wallahi aka wace an ka taso ba kuma aka gama ko a tambayi ni, ni a ce ka san mai wa'azin ko kai kai shi, ba a tambayi ni ba. Ba a tambayi ni ba. Saboda haka an ka gama ni dai ban ce komi ba har an ka tashi. Saboda ba a kai wurin in ce ba don ba a tambayi ni ba. Kuma ba a kawo sunana ba. Kuma ba a ce ni ne ba. To kun san abin da zai baku mamaki? Inda mallaman sun ka bani tausayi. Ƙarhe 2 saura 'yan mintuttuka. Ana mitin babu mallamin da ya ce ya yi magana sallah. Limammai fa. Wallahi ba wanda ya magana sallah. Ƙarhe 2 saura 'yan mintuttuka. Ko da ni duba agogo, sai ni ga ƙarhe 2 saura, sai daga hannu ni ce sallah yayi fa. Darakta ya ce dama muna kallo, ina kallon agogon bango, na ga 2 saura, son ne 2 ta kai. Sai na ce, ai mu ƙarhe 1 muka sallah. Sun ka ci gaba da wajen, ni ce Malam Murtala tashi mu tafi mu yi sallah. Muka tashi mun ka bar su nan suna mitin. Muka tafi muka yi sallah muka dawo. Ƙarhe 2 da rabi ta hurce ba su tashi zuwa sallah ba. Wai ana mitin tare da kwamishinan 'yan sanda ba su taya sallah. Da an yi min magana aka ce ni ne, zan ce ni na yi. Ba tambaye ni ba. Kuma ko yanzu gashi na sake yi. Na ce matakin da an ka ɗauka na tsaro a Kware Local Government, a garin Kware, duk jihar Sokoto babu inda an ka ɗauke shi. Kuma ta'addanci da aka yi Kware duk shina nan ana yi ko ina. Yanzu 'yan ta'addar da duk a Kware sun san su, a ce jami'an tsaro sun san 'yan ta'adda a kowane gari. Yaya an kai suka san manyan 'yan ta'adda Kware suna na an kame, waɗanda ba su da sana'a, ba su komi, amma ga su da manyan-manyan gidaje, su a shugabannin ta'addancin. Radda an kame su ba a sake ta'addanci Kware ba. Ashe kenan in ana maganin ta'addancin ga, ashe an san wanda aka yi, manya-manyan aka kama. Wala ana so a yi maganin kahirci, mi Allah ce a yi? Wa qatilu a'immatal kufri, shugabannin kahirci, shugabannin a kashewa. Ana son ta'addanci mutu, shugabannin 'yan ta'adda ake kamewa. Yanzu da an ka kame shugabannin 'yan ta'adda na Kware, an sake ta'addanci. To ina ji na Sabon Birni ba a san su ba? Ba a san su ba? Na Isa ba a san su ba? Na Gudu ba a san su ba? Na Gwaranyo ba a san su ba? Na Raba ba a san su ba? In ba a san su ba, yaya an kai an ka san na Kware? Wa gwada musu. Saboda su babu uban mataimakin gwamna a wajensu. Don haka wato kenan yanzu shari'a ba abin da take kariya, gwamnati ba wanda take kariya illa gwamna da sarki, su ɗaya take kariya kenan, su ɗaya take kariya. Saboda haka addu'an nan da na yi zan maimaita ta. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka Allah da sifohinka, Allah muna tawassuli da sunayenka, Allah muna tawassuli da littafanka, Allah muna tawassuli da ainihin dukkan sifohinka, muna tawassuli da son da kaka yi ma annabi da muminai da kaka so. Allah muna tawassuli da su, muna tawassuli da kai ya Allah. Allah muna roƙonka, duk wanda adda abin da ya kai game da wanga ta'addanci da aka yi bai ɗauki mataki ba, Allah ka jefa 'yan ta'adda a gidan shi. Allah ka jefa 'yan ta'adda a gidajensu. Allah ka jefa 'yan ta'adda a gidajensu. Na koma wannan addu'a tun da bisa babba da jikka, har bisa ga ainihin mara burki, har bisa ga kwamishinan police, har bisa ga darakta ya tsaye. Duk wanda ya raga min, duk wanda ya raga min, ga Allah ya raga mu koshi. Duk wanda ya raga min, Allah ɗebe mai albarka. Duk wanda bai kashe ni ba yau, ga Allah ya mai albarka. Ba son ya gobe.